Sama da ƙungiyoyi 50 ne na wasan tuntu daga sassa daban-daban na ƙasar nan suka fafata a wannan gasa. Da wannan nasara, an bayyana cewa wasan tuntu na ɗaya daga cikin wasannin da suka fi samun ci gaba a Najeriya.
Ni da na secondary school na yi wa makaranta ta. So yanzu ba zan iya yi wa ko'ina ba, amma dai zan je in yi wasan saboda motsa jikina.
Irin namu gudunmawa da za mu iya yi kenan. Mu ga muna haɗa irin wannan wasan, ana zuwa ana haɗuwa, ana yamutsuwa, ana ƙara haɗa kan mutane, sannan kuma ana ƙara koyon wasan, saboda wasa ne wanda ya samu karɓuwa a duniya gabaki.
Kamar festival da aka yi, yaran da suka fito suka zama zakaru, yawancinsu sun fito daga wasu manya-manyan club-club da muke da shi na badminton, wanda ya nuna cewa muna iya ƙoƙarinmu mu ga yadda za mu taimaka mu haɓaka wannan wasan.
Matakan wasannin da aka fafata sun haɗa da mutum ɗaiɗai da bibbiyu, maza da mata, sai kuma 'yan ƙasa da shekaru 15 da sauransu. An ba da kyaututtuka da suka haɗa da kuɗi.
Wasa ya zafi wallahi, kuma tun kafin mu shiga wasan ma mun san wasan zai yi zafi.
Za a gabatar da babban taro na wasan tuntu a wani lokaci na wannan shekara. Ƙarshen labarin wasannin kenan. Ahmad Zango ta labarin wasanni.